Isra'ila wata ƙasa ce ne da babu ita kafin yaƙin duniya na biyu. Bayan yaƙin duniya na biyu, abubuwan da suka faru a yaƙin duniya na biyu, musamman zarge-zarge da aka yi cewa Hitler da sojojinsa sun yi wa Yahudawa kisan ƙare dangi. Zarge-zarge da aka yi. Da yawa akwai hujjoji da suke ƙalubalantar wannan kisan gillar da aka ce an wa Yahuda. Wasu na ganin cewa ana kambama ko an kambama shi, bai kai yadda aka faɗa ba, amma wani abu ne daban. To a sakamakon wannan zarge-zarge da ake ganin an yi, sai aka zo aka ce to ya kamata mutanen nan an tarwatsa su, an yaƙe su a ƙasar Poland, an yaƙe su a Austria, an kawar da su a Jamus, an kawar da su a ƙasa. Mu zo a duba a taimake su, su ma a basu ƙasarsu. A kafin yaƙin duniya na biyu, Yahuda na warwatsa a duniya. Kuma duk inda suke a duniyan nan, musamman ƙasashen Turai, su suka yi kaka gida akan ɓangaren al'amuran tattalin arziki na wannan ƙasashe. Kuma suna tasirantuwa saboda tattalin arzikin nan, suna influencing iko, power, suna juya akalar gwamnati da power. Saboda haka ko ina ga sanan tsararu ne da shauransu duka a ƙasashen Turai da shauransu. Su Finland ne, su Austria ne, su Poland ne, su Germany ne, su Faransa, ko ina har Ingila. Dukkaninsu suna nan ɗaiɗaikuwa ɗaiɗaikuwa suna nan har su Rasha. Rasha duka Yahuda. So sai ake ganin cewa ai an yi musu wani abu da ake ganin ba a yi musu daidai ba. So bari kawai a zo a gina musu ƙasa, a ba su ƙasarsu. Da kuma za a ba su ƙasarsu, sai aka ce su zaɓi inda suke so. Yankin da ake kira yau Palestine, wanda ya haɗa da ƙasar Isra'ila, yana ƙarƙashin ikon ƙasar Birtaniya, tana masa mulkin mallaka. Ƙarƙashin ikon Birtaniya da take masa mulkin mallaka. Saboda munafinci na Turawan Yamma, sai Birtaniya sai ta zara jikinta, sai ta fice, ba tare da ta danƙa 'yanci ga waɗanda ta zo ta mulka, ta yi wa mulkin mallaka a wannan yankin ba. Bata ba su iko a matsayin gwamnati ba, bata ba su dama a matsayin 'yantacciyar ƙasa ba, sai ta fice. Saboda haka aka dinga kawo Yahuda ana ajiya suna kaka gida, sai suka yanki wani yanki na wannan ƙasar Falastinu, suka ce ita ce ƙasarsu. Kuma shi kenan kawai waɗannan 'yan barandan Tura, ai an sun sha wahala, ai sun yi kaza, ai a ba su ƙasarsu, sun zama 'yantacciyar ƙasa. A cikin yankin kuma a yanayin da aka gina wannan ƙasa, yanayi ne da humanity, in na ce humanity, ɗan adam, ɗan adam a wannan zamanin ba zai taɓa gamsuwa da wannan yanayin ba, saboda yanayi ne na zalunci da rashin imani. Ka zo ka kori mutum daga gidansa, ka zo ka ma ku ƙone gonar mutum da itatuwa, tsirrai na kasuwanci masu amfani, ka ƙone, ka sare, kawai ka gina ka ce gidanka ne, kai ne Bayahude ɗan kama guri zauna, ɗan kaka gida. Kuma no, a ci zarafi, in sun yi maga a kama su, a yi amfani da ƙarfi. Yanayi ne na rashin imani da a duniya, duniyar da muke ikirari, duniyar da take fafutuka wurin dimokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam, bai kamata a ce ta ga wannan ta yi shiru ba. Amma aka yi shiru, duniya ta yi shiru, aka ce an kafa ƙasar Isra'ila da shauransu. To sai gwagwarmaya.
A shekara ta
1947 zuwa da takwas.
Da takwas. Lokacin ne aka sanar da
kafuwan Aka sanar da kafuwar ƙasar Isra'ila. Isra'ila. Waɗannan abubuwa da suka kawo haka ya sa ƙasashe na maƙwabta da ba su ji daɗi ba, ciki da har da Masar, da Jordan, da Iraki, da Siriya, suka yi yaƙi, suka farwa Isra'ila. Suka farwa Isra'ila da yaƙi da shauransu, domin fatattakarsu daga wannan yanki, domin gwagwarmaya ƙwace wa Falasɗina yankunansu. To amma dukkaninsu, domin Isra'ila a wannan lokaci ba ita kaɗai ba ce. Isra'ila ta samu taimakon duka ƙasashen yamma, ciki har da Amurka.
Suka shigo suka yi musu taron dangi, suka taya Isra'ila. Saboda haka Isra'ila maimakon ma a ci ta da yaƙi, sai ya zama ta ƙara faɗaɗa yankunan da ta mamaya. Ta mamayi yankuna, ciki har da ma yankunan ƙasashen su Jordan, ɓangaren wasu yankuna a Siri, wasu yankuna a Masar, wasu yankuna na Palestine ɗin duk ta ƙara da shauransu. Haka dai ta ci gaba. Suka kuma yin wani yaƙi, aka kuma yin wani yaƙi ana kiransa bayan Six Days War, akwai wani yaƙi da aka yi Yom Kippur, Yom Kippur, Yom Kippur. Shi wannan yaƙi ne da ƙasar Syria, no, ƙasar Iraki, ina jin da Masar suka shiga wannan yaƙin. Suka shiga wannan yaƙin a yunƙurinsu na ɗaukan fansar wancan yaƙin farko da suka yi na Isra'ila. A wannan yaƙin still wannan ƙasashen ba su ji da daɗi ba.
Amma sun kai ga wani yunƙuri da za a ce sun yi kusan cin nasara akan
Sun kusa yi cin nasara kafin a zo nasara tasa ta koma ba nasara ba.
Saboda shigar
Saboda shigar Amurka. Da ba don Amurka ba, da sun kawar da Isra'ilan tabbas. Amma shigar Amurka ya saka aka tarwatsa su, aka tarwatsa sojojinsu, aka raunata tankokin yaƙinsu da makamansu, aka yi ta yi Amurka da jiragen yaƙinta, Ingila, ƙasar Birtaniya da jiragen yaƙi da jiragen ruwa suka dinga barna, suna ta ta'adi da shauransu. A wannan yaƙin ne sai Isra'ila ta daɗa mamayar yankuna na ƙasar Masar, yankin Sinai. Sai ta yaƙi ya kuma mamayar wani yanki na Siriya, sai ta yaƙi yankin da suke Eh?
Jordan. Na Golan kenan.
A'a, Syria, Tuggan Holland, Golan Heights, Golan Heights. Wasu yankuna ne masu tsaunuka mai yanayi mai kyau, ta kuma mamaya, Isra'ila ta kuma mamaya, ta kuma waye. To bayan wannan yaƙi da aka yi na biyu, sai Amurka sai ta shiga tsakani. Da ta shiga tsakani sai ta kira waɗannan ƙasashen, musamman mafiya ƙarfi ƙasar Masar da Jordan da Siriya, cewa lalle lalle su zo su sa hannu a yarjejeniya. Siriya bata yadda ba, bata yadda ba, bata gamsu ba da kafuwar ƙasar Palestine. Amma ƙasar Isra'ila, ƙasar Masar sai ta shiga wannan yarjejeniya, suna kiranta Camp David Accord.
Eh.
Camp David Accord. A wannan Camp David Accord ɗin sai aka ce ku yadda da wanzuwar ƙasar Isra'ila, kuma ku yadda Isra'ila ƙasa ce ‘'yantacciya, kuma yankunan da ta mamaya kafin lokaci kaza, kafin shekara kaza, wannan yankunan halattattun yankuna ne na Isra'ila. Saboda haka mu kuma Isra'ila za ta dawo muku da yankunan da ta mamaya.
Bayan wannan yaƙin.
Bayan wannan yaƙin. Sannan kuma babu ku ba yaƙi da Isra'ila, Amurka za ta riƙa ba ku taimakon soji. Taimakon soji. Amurka za ta riƙa ba ku tallafi na soji, na tattalin arziki. Saboda haka Masar da Jordan sai suka sa hannu. Da suka sa hannu suka karɓi wannan, shi ya saka suke da rauni a duk lokacin da wani abu da ya shafi gwagwarmaya ta Palestine suke, saboda wannan yarjejeniyar da suke da ita, su sun gamsu Isra'ila ƙasa ce, yankunan da ta mamaya ɗaya. Sannan tallafin da suke samu na soji a duniya, bayan ƙasar Isra'ila, ƙasar Masar ita ce ƙasa ta biyu da take samun tallafin soji mafi girma daga Amurka a matsayin tallafi, ba wai sayan kayan soja, a'a, tallafi da Amurka take bayarwa na soji da shauransa, ƙasar Masar ne sakamakon sa wannan hannun. To wannan an yi so ake a ja hankalin sauran ƙasashe, lalle lalle su ma su yadda da wannan. A shekarun baya-bayan nan, zuwan Trump mulkinsa na farko, sai ya yi yunƙurin ya dawo da irin wannan yarjejeniya da aka yi ta Camp David.
Ƙasashen da ba su yi ba.
Ƙasashen da ba su yi ba. Sai ya kira shi Abraham Accord shi kuma. Sai ya kira shi Abraham Accord. Ku yadda da Isra'ila, me matsalar ku? Za mu yadda da ƙasar Palestine. Za mu ba ta ‘'yanci, za mu yadda ku yadda da Isra'ila, ku ƙyale Isra'ila ta yi alaƙa da ku, ta yi kasuwanci da ku. Aka yaudare su. Ƙasar haɗaɗɗiyar daular Laraba ta karɓa ta yadda. Ƙasar Bahrain, ƙasar Sudan, har da Sudan.
Bahrain,
Morocco, duka suka yadda suka ce Sudan.
Sudan ta yi Amma ba daga ba su rattaba
Ba su rattaba hannu, amma dai suna daga cikin ƙasashen da suka abin nan. Aka tinga kuma matsin lamba ga Saudiya ita ma ta yi. Har yau daga cikin ziyarar da Muhammad bin Salman Yarima ya kai fadar White House a satuttukan da suka gabata, hadda matsin lamba kan cewa lalle Saudi Arabia fa ta shiga wannan yarjejeniyar ta Abraham Accord, da yadda za a suna kiranta normalization agreement, su daidaita tsakaninsu da Isra'ila a matsayin wani sharaɗi na kafin Amurka ta ba su duka abubuwan da Saudi Arabia take buƙata na soji da shau. So saboda haka haka dai Isra'ila ta zo ta wanzu ta ka'iwar haka.
Yanzu abin nan ta wanzu, ya su ko me ake cewa tsarin duniya, musamman a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, suke kallon ita Isra'ila ɗin, musamman ma a lokacin da ta zo za ta kafa?
Isra'ila a matsayin ƙasa suka Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa, amma bisa tasawirar 1948 aka yadda. Su kuma wannan taswira, yankunan da Isra'ila ta mamaya bayan wannan shekaran, a matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yadda da waɗannan yankuna a matsayin yankunan Isra'ila ba. To amma kuma ƙasashen da suke da ƙarfi a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman masu kujerar dindindin irin su Amurka, su Faranshi, su Birtaniya, waɗannan ƙasashe kuma suna amfani da ikonsu su goyi bayan Isra'ila wurin mamayar wannan yankuna da take ƙara mamaya na Falasɗin, musamman gaɓar yammacin kogin Jordan da ake kira West Bank. Yankunan West Bank da babban birnin Kudus, birnin Kudus da Isra'ila ke da mamayar gurare, tana yin gine-gine masu yawa, tana gayyato Yahuda daga wurare daban-daban na duniya, ta zo lalle su zo su zauna a wannan yankin, ta yadda ai dole sai ya zama ƙasarta, ya zama yankinta. A wannan ƙadamin ake a halin yanzu. So Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance tana ikirarin cewa waɗannan yankuna ba halattattu ba ne. To amma kuma ƙasashe da suke da faɗa aji a Majalisar Ɗinkin Duniya suna ma'amala da kamfanonuwan Isra'ila da gwamnatocin Isra'ila da suke ayyuka a cikin wannan yankunan da ba halattattu ba. Ma'ana, abin da nake nufi ana, a dokokin ƙasa da ƙasa, dukkan wani yanki da ake ganin ba halattacce ba ne, musamman wata ƙasa ta ƙwace shi da ƙarfi, ba a karɓar wasu abubuwa da suka fito daga wannan yanki a matsayin halattattu. Idan gwamnati ce daga wannan yankin, ba halattacciya ba ce. Idan kamfani ne da masana'anta da suke ƙere-ƙere suke wa, ba za a riƙa hulɗa ta kasuwanci ta tattalin arziki da shi ba. Amma waɗannan ƙasashe fa, Amurka, Birtaniya, duk suna hulɗa da waɗannan, wasu matan suna ba su tallafi. So kaga abu ya zama kamar munafinci, ka ce baka yadda ba, ka ce kaza da shauransu. Kotun ƙasa da ƙasa, kotun ƙasa da ƙasa ta duniya, wacce ake kira kotun duniya, da kanta ta ba da alƙalanci cewa waɗannan yankuna da Isra'ila take mamaya, kuma kullum har yau Isra'ila mamaya take, ƙara take, yankin da aka ce ku yadda da nan shine yankin ku, an baku duk da kwata kuka da ƙarfi, nan ku yadda da shi shine ƙasar Palestine. Ɗan ragowar da ya rage na Palestine kullum karɓa suke, kwata suke yi, su rushe gidaje, su tura katafiloli, su ƙone gidaje, su lalata dukiyar Falasɗina, su ɓata musu gonaki, su kore su da ƙarfi, sannan kawai su zo su gine-ginensu na Yahuda wanda ba sa ma yankin. To wannan sai kotun ƙasa da ƙasa, kotun duniya, sai ta ba da shari'a. Ta ce waɗannan yankuna da Isra'ila take mamaya kuma kullum take daɗa mamaya, a idon dokar ƙasa da ƙasa wanda muke kira international law, ba halattattu ba ne, haramtattu ne, kuma bai halatta duk wata ƙasa ta yadda da su ba, ko ta ma'amala da su, ko ta wani hulɗa da waɗannan yankuna ko waɗannan kayayyaki da shauransu. Amma ƙasar Amurka sai ta ce ta ma canza ofishin jakadancinta Da yake Tel Aviv.
Tel Aviv.
Ta mayar da shi birnin Kudus, yankin da aka ce ba na Isra'ila ba ne, yanki ne na Palestine, Isra'ila ta mamaya, Amurka ta zo ta gina ofishin jakadanci, ƙarshen halattawa kenan.
Ƙarƙashin kulawar ita
Ita ƙasar Jordan.
Abun
Jordan, ƙarƙashin kula ƙasa da ƙasa.
Ƙasa da
Da Majalisar Ɗinkin Duniya, Jordan, masallacin Kudus ƙarƙashin Jordan, wannan yanki kuma ƙarƙashin kula ƙasa da ƙasa ba na kowa, amma an bar shi a matsayin yankin da Falasɗina suke da, domin Falasɗina ne ai a wurin. Suke da wurin, suke zaune a gurin. To Amurka kuma ta zo ta gina ofishin jakadancinta a gurin da duniya, kotun ƙasa da ƙasa ta ce haramtacce ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba gurin Isra'ila ba ne. To waɗannan yana nuna maka ƙarfin munafinci da ake yi da sunan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kamar maganan da ka faɗa a ɗazu cewa 'yan takarar Amerika akwai wannan irin masu, me yake cewa, masu kamun kafa wanda suke ƙoƙarin lobby da suke taimaka musu saboda su ba su kuɗaɗen da za su yi campaign da sauransu a lokacin zaɓe.
Kamun lobby.
In suka yi nasara, to ga abin da muke so kai mana. Shi ma ɗin Trump yana ɗaya da cikin abubuwan da aka ce yasa ya yi wannan aika-aika ɗin na kai jakadancin Amerika a yankin abun nan Kudus.
Kudus. Tabbas ƙungiyoyin fafatuka na Yahudawa da kuma manyan masu faɗa a jinsu, masu kuɗinsu da ƙungiyoyinsu da kuma gwamnatocinsu sun ba wa Trump tallafi fiye da yadda ake tunani. Kuma babban burinsu shine cewa ya yi abubuwan da za su yi daidai da muradun, ba muradun Yahudawa nake nufi ba, muradun wata ƙungiya da ake kira Zionist. Zionism, ƙungiyar Zionism. Ƙungiya ce kamar, astagfirullah, kamar ka ce ta ta'addanci. Ba wai ƙazafi nake son in yi ba ko wani abu, amma duk ayyukan su ba shi da bambanci da ayyuka na ta'addanci. Yahudanci daban, Yahudawa daban, kuma ƙungiyar Zionism daban. Wannan ƙungiya ta Zionism ƙungiya ce ta wasu tsirarin Yahudawa da suke da muguwar aƙida ta haddasa rikice-rikice, ta ɗaukaka darajar Yahudawa ta hanyar cin zarafin wanda ba Yahude ba, ta hanyar cin zarafin Falasɗina, ƙasashen masu tasowa da shauransu, ta hanyoyin da suka haramta ko ba daidai ba da shauransu da waye. So waɗannan ƙungiyoyi sun taimaki gwamnatin Trump, sun taimaki kamfen na Trump sosai da sosai, sun ba shi gudunmuwa, sun ba shi kayan aiki no, na kamfen, sun yi amfani da kafafen watsa labaransu, kafofin sada zumunta irin wannan wurin yaɗa aƙidoji da tallata shi da shauransu, a matsayin in ya ci mulki zai gina manufofin ƙasashen waje na Amurka ya zama ya yi daidai da muradun Isra'ila ko muradun wannan Zionist ɗin na kaka gida da keta haƙƙin bil'adama da cin zarafi da ɗaukaka Isra'ila da Yahuda fiye da kowa a wannan yankin ta Gabas ta Tsakiya.
Dokta, Isra'ilan tunda ana cewa Yahuda, Yahudu, Yahudu. Yahudawa ne kawai a cikin ita Isra'ila yanzu, tunda dai yanzu a ce ƙasa dai ta kafu.
Ta kafu.
Ta kafu, kuma tana da ƙarfin abin nan ɓangaren soji da ɓangaren tattalin arziki da waye da sauransu da kuma siyasa. Yahuda ne kawai a cikin wannan ƙasar.
Isra'ila ba ƙasa ce da take da Yahudawa kaɗai ba. A yanzu a matsayinta na ƙasa tana da mutane musulmai da yawa, suna da kiristoci wanda suke suma 'yan Isra'ila, musamman waɗanda aka mamayi yankunansu kuma aka amince su zauna. Isra'ila ta ga ta gamsu da zamansu, bata kore su daga wannan yankunan ba. Suna nan suna matsayin 'yan ƙasa Laraba, akwai Laraba da yawa da suke Zaune a yankuna da yake cikin Isra'ila yau a matsayin 'yan ƙasar Isra'ila. 'Yan ƙasar Isra'ila suna nan, akwai Musulmi, akwai Kiristoci. So ba Isra'ila ba Yahuda ba a matsayin ƙasa, ba Yahuda ba ne kaɗai. Amma waɗannan tsirarun musulmai da Kiristoci ba komai ba ne a Isra'ila. Ko ayyuka akwai irin aikin da ake basu. Akwai inda ba a yadda masu je. Akwai wurare masu sirri na soji da manyan cibiyoyin ayyuka masu muhimmanci na tsaro na soji da ba a ɗaukansu. Akwai wuraren da ba za ma su je ba, unguwanni, eriyoyin da ake ganin cewa akwai military installations, kayayyakin soji, manya-manyan kayayyakin soji, rumbunan makamai, wuraren kera makamai da shauran, ko hararen ma ba su isa su je ba. Ba za a ɗauke su irin wannan ayyukan ba. Ba za a ba su damammaki ko shara su je su a waɗannan wuraren ba saboda rashin yadda. Ana ganin kamar kada a haɗa kai da su a abin nan, a ɗebi wani bayanai na sirri ko na asiri akan Isra'ila.
To ikirarin da take ta ƙoƙarin cewa ita suna son ya zamanto ƙasan ta zamanto ta Yahudawa, kamar yadda ake za ce jamhuriyar Iran ta musulunci masu su ko ce Isra'ila ta Yahudawa.
Ai shi ne na ce maka ai wannan aƙida ce ta Zionist. Su Zionist 'yan ta'adda ne, kamar yadda na faɗa, na ce ba su da bambanci da ta 'yan ta'adda. Domin su ne masu zafin aƙida ta cin zarafin waɗanda ba Yahuda ba, ta ƙwace filayen Falasɗina, ta lalata gonakinsu, ta wulaƙanta matayensu, ta cin zarafin fursunoni. Ko a baya-bayan nan, no, cikin fursuna wata jami'ar gwamnatin Isra'ila ta shari'a ta tona asirin irin cin zarafi da ake wa Falasɗinawa waɗanda aka kama suke gidajen kurkuku na Isra'ila. Irin abubuwa na cin zarafi na fasikanci mai muni, ta ba da evidence a bidiyo da shauransu. Amma kaga wannan a matsayinta na Bayahudiya, Jew, amma wacce ta san ƙa'ida take son daidai. Amma da yake gwamnatin Isra'ila ta yanzu gwamnati ce ta Zionist masu zafin aƙidar Yahudanci wanda sun fi kama da 'yan ta'adda. Sai ta ce ai laifi ta yi ma da ta faɗi an yi laifin. Da ma ta faɗi an yi laifin, ta ma ci amana ƙasar Isra'ila. Ba ta kai a mata ma jinjina da cewa ba ta ji tsoro ba, tana ƙoƙarin ta kawo gyara da tsafta, wanda kuma kowa aka yi wa irin wannan cin zarafin ya yi muni da ƙazanta da a duniyan nan da ake ciki yau ta zamani da ake ƙoƙari ake fafutuka kare haƙƙin bil'adama da mutunci da shauransu, ba za a karɓi irin wannan ta'addancin ba, amma kuma su san halatta. To ina nuna maka bambanci na masu zafin kishin no, aƙidar wannan Yahudanci ta Zionism irin su Netanyahu da sauransu. Da yawa kuma akwai su Yahuda masu sassauƙan ra'ayi da suna son su ga ƙasar Falastini ta wanzu, suna son su zauna lafiya da Falastin, suna son su zauna lafiya da sauran Laraba, kuma ba sa yunƙuri na ko soji ko na waye na su yi wani abu da za su tozarta maƙotansu Laraba ko Musulmi ko wani abu, ba su da wannan aƙida. Amma waɗannan da suke da aƙida ta sun yi kaka gida, sun fi ƙarfi, sun fi faɗa aji.
Ta Dokta, me yasa Isra'ila har yanzu take jin tsoron gushewarta duk da ƙarfin da ta yi da kuma ƙasashen da suke bayanta wanda suke tallafa mata?
Saboda ta san bata gina akan gaskiya ba. Isra'ila ta tabbatar bata gina akan gaskiya ba. Dalili babu tarihi da zai iya nuna na wannan duniyar tamu ta zamanin nan da muke ciki. Amma kamar abin da suke ikirari, suna tracing cewa ai kakan kakan kakansu annabawan da suka no, suka gushe suka wanzu da Allah ya turo da suke Yahudawa ne, ai su a nan yankin suke, saboda haka nan yankin ƙasarsu ce. Su haka suke ikirari, suke tracing. Amma duk wata hujjoji kuma na zamani, ƙasashe da suke wanzu na yau, na duniyar yau.
Wanda ya sha bamban da abubuwan da suka faru a duniyoyin da suka shuɗe shekaru dubunnai da suka wuce. Ya sha bamban. Abin da ya faru a wannan duniya shine wannan yanki kafin wanzuwar ƙasar Isra'ila yanki ne da aka san Palestine musulmai kawai a cikinsa. Yanki ne kawai da aka san wasu musulmai Palestine su ne a zane, sai ka zo ka ce ai kawai lalle lalle nan ne ƙasar ka, a kore su. To wannan ginin da suka yi da tubalin toka abu ne da yake da barazana matuƙa, da su kanke kansu sun san cewa ko ba daɗe ko ba jima akwai mutane za su yi yunƙuri daga wannan yankin, da su kankin kansa Falasɗina za su yi wani yunƙuri ko za su iya yunƙuri na su tabbatar da gaskiya, su ƙwace 'yancin ƙasarsu. Na biyu kuma, Isra'ila tun da ita tana ganin cewa lalle lalle wanzuwarta ba zai yiwu da wanzuwar ƙasar Falasɗina ba. Ita kaɗai ta yake so ta wanzu. Ka ji fa, ka zo ka yanke ka ƙwace wa mutum ƙasarsa. Ɗan ragowa abin da ya rage baka yadda shi ya zama ma ƙasa a shi ɗin ba. Shi ɗin ma hara take tana so ta ƙwace saboda handama da haɗama. Saboda haka wannan abin ya san su kankin kansu sun san cewa ko ba daɗe ko ba jima akwai ƙalubale na tsaro da ba lalle ƙasar ta ci gaba da wanzuwa ba.
Kenan shi yasa take ta ƙoƙarin kai hare-hare a ƙasashen da suke maƙotaka da ita, wanda take ganin kamar za a iya amfani da su wajen kore su a wurin.